يا حبيبي يا طه، يا نجم المتاهة، غيرت الدنيا في عيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak Musa TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yara, da dai sauran shawarwari da muke badawa. Sannan kuma muna ƙara sanarwa, duk wanda ya kalli wannan karatu namu da muke yi, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, ya liking, ya subscribe, ya sharing da mutane su amfana. A baya mun tsaya a hadisi na a karatunmu na Jami'u Sagir da muke yi, mun tsaya a hadisi na 32. Yau za mu tashi a hadisi na 33. Kuma kamar yadda muke ta gaya muku a baya, shi wannan karatu na Jami'u Sagir da muka sa na wannan littafi, mun sa shi ne saboda mutane su ƙaru su amfana da shawarwari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo a ciki, da nasihohi da shawarwari da fa'idoji, abubuwa dai da yawa da ilmantarwa, wanda in dai mun yi aiki da shi a rayuwarmu, in Allah ya yarda za mu ga nasarori. Kuma kamar yadda kuka sani, da bidiyoyin da muke yi, mukan yi su ne akan abin da ya danganci ilimin bayanin hisabi da taurarin ɗan adam da falakiya da sauran yanayi na duniya. To shine muka ga to ya za a yi mu kawo muku wata littafi wacce take za a fa'idantu da ita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine muka sa wannan littafi na Jami'u Sagir. Yau za mu tashi a karatunmu, yau za mu tashi a kashi na 10. Bidiyo na 10 za mu tashi yau. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, a wannan hadisi da za mu tashi, an karɓo shi ne wato daga Ɗabarani, ya zo a cikin Ausat, wato an Ibn Umara. Kuma wannan hadisi ne wanda yake da'ifi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ya ce itadimu walau bil ma, itadimu walau bil ma'i, ya ce ku yi miya idan za ku ci gurasa, ya ce to ku yi miya ko da ma da ruwa ne, ku kora gurasa idan za ku ci ko da ma da ruwa. Idan kuka ce za ku ci gurasa babu ko wani abu makamancin gurasa wanda ba za ku haɗa da ruwa ba, ko irin su biredin nan, in dai ba za ka haɗa da ruwa ba ko ɗan wani ɗan maiko maiko, miya miya ko shayi, ai ka ba kanka aiki, wannan kuma zai cutar da kai. Saboda haka shi kansa ruwa ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, fa'idojin ruwa yana da yawa a jikin ɗan adam. Shi kansa shan ruwa idan ka tashi da safe kafin ka ci komai yana ƙara lafiya. Sannan kuma idan ka tashi da safe kafin ka ci komai, idan ka karanta Ya Razzaƙu ƙafa 19 ka tofa a ruwa ka sha, shi ma Allah yana kawo mutum buɗi a kan harkoki. Sannan kuma duk sanda mutum yake fama da ciwon ciki, in Allah ya yarda, in dai ba wai matsala ce ta basir ba ta sa ka a gaba ko ulcer da za ka nemi magani, ko da ma wannan ne sai ka ji ciwon ya sauka. Amma in dai ka ji ciwon ciki kai wannan fa'ida da zan gaya yanzu ka ga baka warke ba, to lallai a nemi maganin asibiti ko kuma a ɗan sha maganin gargajiya. Ba wai matsala ce ta sihiri ba ko wani iska ko wani ɗan abu, matsala ce ta lalurin da sai ka sha magani na gari ko na ƙwaya. Kuma ko da ma wannan ne sai ka ji ya sauka, saboda wani ciwon cikin kan taso mai da tsanani, kafin a je yanda za a sha maganin ya tagayyara. To ana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 19 a tofa a ruwa a sha.
Shi ma yana maganin wannan. Sannan kuma duk wanda ya ka tofa a Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 100, shi ma yana da fa'idoji, yana maganin cututtuka da dama, yana kuma maganin ciwon ciki. Sannan kuma amfanin ruwa har yau, amfanin fa'idojin da muke da shi ta hanyar ruwa, shi kansa duk sanda kasuwa ta kulle maka, ka rasa gabas, ka rasa dama da hagu, kudu da yamma, komai ya tsaya, ka rasa makama, to ka karanta Li'ilafi ƙafa 33 ko ƙafa 30 da ko ƙafa 333 ko 313. In Allah da ka tofa a ruwa ka sha, ka shafa jiki, kai kamar kwana 3 ko sati, za ka ga kasuwanka ta buɗe. In kana da hali ma ka ɗan ɗiga toka a ciki, sai ya ɗan daɗe, ya ɗan jima ka sha. Za ka ga inda ka san kawai an kwance igiya, kawai za ka ga gari ya warware da yardan Allah. Amma duk wanda ya saurari wannan fa'ida ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 100, shine hadiyan wannan fa'ida. Sannan sai hadisi na 34. Shi kuma wannan hadisi ne an karɓo shi daga Tabarani fil Awsat an Ibn Abbas. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa itadimu min hazi shajarati, ya'ani azai, wato ya ce ku yi miya da wannan bishiya, ita wannan itaciya, ku yi miya da wannan itaciya. Abun da nake nufi ita ce wannan azait, ita wannan itaciyan zaitun kenan. Wa nan wa man uriba alaihi, ya ce ku yi miya da ita. Ita ma yin miya da ita ko sata a cikin abinci yana magunguna da dama, yana maganin basir, yana maganin ulcer, yana maganin typhoid, yana magunguna da dama. Sannan kuma mun kawo, idan ku tafi bidiyon mu na baya, mun kawo fa'idan man zaitun ta ɓangaren ciwon ciki, ɓangaren ciwon kai, ɓangaren haihuwa, ɓangaren ciwon kunni. Mun kawo laƙunƙuna da dama na man zaitun da ita wannan man zaitun yake aiki a bidiyon mu na baya idan kun bibiya wanda yake bayan wannan, ina ga bidiyon mu kashi na 9 kenan, sai mun kawo wa'innan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man uriba alaihi ɗibun, ya ce duk wanda aka kawo, aka zo mai da turare, aka zo mai kawai kuna zaune kamar yadda masu sai da turare, yasa ake ma masu sai da turare kirari cewa ba kowa ya kai su kyauta ba, sarakan kyauta. Saboda in dai mai turare zai zo ya wuce, in Allah da kowa sai ya samu, sai ya rarraba mu kowa. Har ajama na kyautan suke in sun fito suna rarraba. To duk wanda azo aka shafa maka turare, ko na sayarwa ko ba na sayarwa ba, a zo a shafa maka, to falyasif minhu, to wato ka idan azo aka shafa maka, to lallai ka kai amfani da shi, wato ko da kaɗan ne, wato ka shafa jikinka idan aka shafa maka. Kar a zo za a shafa maka turare ka kau da hannunka. Eh, akwai masu irin wannan. To lallai a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga wannan. Idan an zo a shafa maka turare, lallai ka shafa a jikinka. Sannan hadisi na 35, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ce ita zuru kama ra'aitul mala'ikata ta'taziru inda rabbiha ila an safi suqiha. Ya ce ita zuru, ya ce wato ku yi kwarjalle, kama ra'aitul mala'ikata ta'taziru, ya ce kaman yanda kuka ga mala'iku suna yin kwarjalle. Shi kwarjalle yanda suke yin sa kaman zani ne. Eh, shi yana jin sa kaman zani ne kwarjallen. Eh, ana ɗan Larabawa suna ɗan sa shi, za a gan shi an sun ɗaura shi haka kaman zani. To shi ne ya ce ila an safi suƙiha, ya ce kaman ku yi amfani da shi kamar yadda kuka ga mala'iku suna sawa zuwa daidai rabin Daidai rabin gwiwansu haka, rabin ƙafansu haka, rabin ko daidai gwiwa dai gashi shine ansafu su, rabin ƙwauri, daidai ƙwaurinsu, rabin ƙwaurinsu. Shine za ku ga akwai wanda shi a nan a inda abun yake ba wando ake nufi ba, ba wando ake nufi ba. To amma akwai wanda za ka ga suna sa wandon suna ɗage shi kamar yadda aka bayani hakan. Ba kuma cewa mun sun yi laifi ba. Saboda shi wando a inda ake ɗinka wando, ai idan aka yi wando mafi tari ba a yin sa inda zai ja ƙasa, yakan zo daidai ƙwaurin ne ya tsaya. Yawwa, idan ma kuma wandon kaka ɗinka to sai ka kawo shi daidai ƙwauri, ba a so ka bar shi yana jan ƙasa. Ko irin tattake wando da ake yi, wannan bai da amfani ka dinga tattake wando. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga haka. To wannan hadisi an rawaito shi ne daga Dailami fi Musnadil Firdausi ya kawo a ciki, an Ibnu Umara fi shu'ubil imna fi an Ibnu Umara bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Wato wannan shine hadisin da za mu kawo yau. Insha Allahu idan kun saurare mu a na gaba za mu kawo muku ci gaban wannan karatu. Kamar yadda kuka sani, kuna sauraron wannan karatu ne daga zawiyan Sheikh Malam Sani Mai Ishirini a Kano, daga naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.